Bayani akan annawasib da kuma shi'a. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafin Allah maɗaukake masa rahma, ya ce wa idza sami'ta rajula, idan ka ji mutum ya kulu yana cewa fulanun nasibiyun, wani yana aqidan annawasib shine nasibiyun. Mutumin da yake aqidar annawasib shi ake kira nasibiyun. Idan ka ji wani yana cewa wannan yana aqidar annawasib, fa'lam, to sai ka sani annahu rafidiyun, lalle wannan mai maganar mai aqidar shi'a ne. Magana da ya kawo tana da tsawo, saboda haka yasa za mu gutsutsura ta saboda gabatar da sharhi a kai, domin kowace kalma daga cikin waɗannan kalmomin tana buƙatar sharhi. Don haka za mu gabatar da bayani kamar guda bakwai akan waɗannan kalmomi guda biyu, da kalma ta annasbu da kuma kalma ta arrafdu. Bayani na farko, suwaye ake kira annawasib? Domin yana magana ne akan wasu aƙidu na farko, aƙida ta annawasib da kuma aƙida shi'a. Waɗannan aƙidu ne waɗanda suke karo da juna, aƙidu biyu ne waɗanda suke akasin juna. Kuma abu ne muhimmi da ya kamata mai aƙida sunna ya san waɗannan aƙidu ɗin, domin dama littafin sharhu sunna littafi ne wanda yake karantar da mu tarihin aƙida, tarihin aƙida a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu waɗannan aƙidu waɗanda ya tattaro su a cikin wannan matsala ta 142. Bayani na farko, suwaye ake kira annawasib? Akwai buƙatar mu san su, suwaye ake kiran annawasib. Akwai malamin da ake kiransa Ibrahim bin Ali al-Firuz Abadi rahimahullah, shekararsa 968 rabuwansa da duniya. Wannan malami shi ya rubuta littafin Alƙamusul Muhit. Littafin Alƙamusul Muhit yana daga cikin littafan da aka fara rubutawa waɗanda suke fassara kalmomi a tarihin musulunci. Al-Imam al-Fairuz Abadi babban malamin sunna ne, Allah ya masa rahma. Kuma hakika littafansa suna da muhimmanci, musamman wannan littafi Alƙamusul Muhit yana daga cikin dictionary na farko waɗanda aka rubuta game da kalmomi da suka zo a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A mujallar na farko shafin 133 ya ce wannan aƙida tana da su kalmomi kamar guda uku. Akan ce mata annawasib, akan ce annasibiyya, akan ce wa mabiyanta ahlun nasbi. Suwaye ake kira ahlun nasbi? Ya ce almutadayyinuna bi baghdati aliyin radiyallahu anhu, su ne mutanen da suka riƙi ƙin sayyiduna Ali bin Abi Talib a matsayin addini, ƙin sayyiduna Ali a matsayin addini. Mutane ne waɗanda suke da tsananin ƙiyayya ga sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda. Don haka yasa ake kiran su annawasib, li'annahum nasabu lahu, ma'ana ay aduhu. Abinda yasa ake kiran su ahlun nasbi, saboda sun Turje makiyayya ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wannan dalilin yasa ake kiransu annawasib, wato mutanen da suke kin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cewa annawasib min Bani Umayya, asali makiyan Sayyiduna Ali waɗanda ake kiransu annawasib, mafi yawansu suna cikin kabilar Banu Umayya, suna cikin Ƙuraishawa waɗanda suke dangin Banu Umayya. Galibinsu su ne ahlun nasbi wa man tabi'ahum min ahli Sham. Kasancewar an samu saɓani game da shugabanci a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abi Sufyan yana zama a Sham, to sai zamanto mutanen Siriya galibinsu su ne waɗanda suke nuna ƙiyayyarsu ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib fi inkari khilafati Ali bin Abi Talib, saboda suna inkarin shugabancin Sayyiduna Ali. Kasancewar a wannan lokaci aka samu saɓani game da shugabanci a tsakanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda. To sannan yana cewa annawasib azza'imun anna aliyan lam yakun musiban fi hurubihi. Su ne suke ganin cewa duk wani yaƙin da Sayyiduna Ali bin Abi Talib yayi, Sayyiduna Ali bin Abi Talib bai dace da gaskiya a waɗannan yaƙe-yaƙen da ya aikata ba. Wannan babu shakka haka ne, zaka taras ta bayanin magabata. Hakanan Ibn Hajar al-Asqalani, shekararsa 592 rabonsa da duniya, masanin hadisin manzon Allah, muqaddima da ya gabatar ma Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, shi ake kira Hadyus Sari. In ka dubi muqaddima din, an ware muqaddimar musamman, aka ware a matsayin littafi guda, shafi na 459. Ibn Hajar ya ce annasbu, asali kalma ta annasbu, bugdu aliyin, bugdu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Abinda ake ce ma annasbu wato shine kin Sayyiduna Ali, kiyayya ga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, wa taqdimi ghairihi alai, sannan a fifita wani akan Sayyiduna Ali. To duk mutumin da yake wannan shi ake kira, wato su ne waɗanda ake kira ahlun nasbi. To don haka kalma ta annasbu ana amfani da ita ta wajen siffanta mutumin da yake tsananta ƙiyayyarsa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 2 shafi na 59. Shi Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya yi fama da mutane daban-daban. Daga cikin waɗanda Sayyidina Ali ya fama da su akwai al-Khawarij. Al-Khawarij su ne ‘yan tawaye, alladina yukaffiruna aliyan, suna kafirta Sayyiduna Ali bin Abi Talib, al-Khawarij. Aw an-nawasib, sannan akwai an-nawasib waɗanda suke ƙinsa, alladina yufassiquna, suke ganin Sayyiduna Ali bai kafirta ba, amma suna danganta shi ga fasikanci. Kasancewar ɗaliban duniya, ya yi yaƙi saboda neman duniya, wa innahu talabal khilafata li nafsihi, ya nemi shugabanci makansa, wa qatala alaiha bi sayfi, har ma ya kai ga yaƙi da takobi. To wannan yana da kyau mu sani, saboda asalin tarihin aqida, dama abin da sharhu sunna yake karantar da mu kenan. Su waye ake kira annawasib? Su ne mutanen da suke kin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Amma Ahlus sunnati wal jama'a ba su da wannan siffa. Idan aka ce Ahlus sunna, kamar yadda Ibn Taymiyyah yayi bayani a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 3 shafin 154, su Ahlus sunna tun a wancan zamani ya tabarra'una min tariqatir rawafid, suna barranta Game da hanya ta Shi'a, alladina yubghiduna sahaba. Shi'a a wancan lokaci su ne waɗanda suke nuna ƙiyayyarsu ga sahabban Annabi Muhammad, wa yasubunahum, suna ma kai ga zagin sahabbai. To Ahlus sunna ba su tare da wannan fahimta. Ahlus sunna ba su yadda a zagi sahabin Annabi Muhammad ba. Kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cikin manyan sahabban manzon Allah. Saboda haka Ahlus sunna suna girmama Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma zuriyar manzon Allah, su ake kira Ahlul Baiti. Wa min tariqatin nawasib, kuma Ahlus sunna suna barranta game da hanya ta annawasib, alladhina yu'dhuna Ahlul Bait, su ne waɗanda suke cutar da Ahlul Baiti, zuriyar Annabi Muhammad, wato ‘ya'yan Sayyidina Ali bin Abi Talib, bi qawlin aw amalin. Annawasib su ne waɗanda suke ɓatanci ga zuriyar Sayyidina Ali bin Abi Talib, imma ta maganarsu ko kuma ta jikinsu. Ahlus sunna yumsikuna amma shajara baina sahaba. Ahlus sunna suna kame bakunansu, ba sa tattauna abin da ya auku a tsakanin sahabban manzon Allah, saboda dukkansu Allah Maɗaukaki ya tabbatar ya yarda da su. Tunda Allah ya yarda da su, ba dalilin da zai sa ka tattauna saɓanin da ya riga ya auku a tsakaninsu. To Ahlus sunna ba sa tare da ɗariƙa ta annawasib, kuma ba sa tare da ɗariƙa ta Shi'a. To dole ne ka san bambancin su. To kalma ta annawasib a wancan zamani ana danganta ta ne ga mutane kashi biyu. Na farko alkhawarij. Alkhawarij su ne waɗanda suka yi tawaye ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Domin idan kana karanta littafan tarihi, za ka ga wasu malaman suna kiran alkhawarij da sunan annawasib. Idan an ce annawasib maƙiyan Sayyiduna Ali ne, to babu shakka alkhawarij suna cikin maƙiyan Sayyiduna Ali bin Abi Talib. To wannan kashi na farko kenan. Sannan na biyu, ala ta'ifati allati kharajat fi bidaya al'amru fil Kufa. Sayyiduna Ali a garin Kufa ya zauna. A wannan gari na Kufa ya kasance akwai alkhawarij waɗanda suka yi mishi tawaye, suka yi ƙaura, suka bar Kufa, suka je suka kafa garinsu. To akwai alkhawarij a wannan gari. Sannan sai aka samu waɗanda kuma suka fito, faƙabalu guluwar rafida fi Ahlul Baiti. Kasancewar akwai masoyan Sayyidina Ali bin Abi Talib waɗanda sun tsananta soyayyarsu ga Sayyidina Ali da Ahlul Baiti, suna girmama su fiye da kima, sai aka samu wasu waɗanda suka fito suna adawa da su. Waɗannan su ake kira annawasu minal juhal. Galibin su jahilai ne waɗanda ba su karanta komi na addini ba. Kasancewar an samu masoyan Sayyidina Ali, sai su kuma suka fito suna nuna ƙiyayya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan ma ya taho ta cikin bayanin masana tarihi, yana littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 35, shafin 301. Ahlul Kufa kana fihi ta'ifatani, mutane kashi biyu a cikin Kufa inda Sayyidina Ali yake. Saboda haka yasa Sayyidina Ali yayi wahala ƙwarai ta wajen zamansa da mutane a ƙarshen rayuwarsa. Allah ya ƙara mishi yarda. Ta'ifatun rafida yuzhiruna muwalata ahlil bait. Kashi guda da Sayyidina Ali yayi fama da su, mutane kashi guda su ne waɗanda suka nuna mar soyayya amma ta jahilci, soyayyar jahilci. Wahum fil batini imma mulahida zanadiqa wa imma juhalun. Ko dai jahilci yasa suka yi haka, ko kuwa munafinci. Sun nuna soyayya su ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma soyayyar ba ta gaskiya bace, ashabul hawa. Wa ta'ifatun nadiba li bughdi aliyan. Sannan ga kashi guda mutanen da suka bayyana kiyayyarsu ga Sayyidina Ali bin Abi Talib wa ashabahu da kuma almajiransa. To don haka idan aka ce annawasib, ana nufin mutanen da suka nuna kiyayyarsu ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. To sai bayani na biyu, jahilci Wato shi ya kai ga mutane suke nuna ƙiyayyarsu ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Jahilci. Kuma abin da zai gwada maka wannan jahilcin, tarko ne na shaidan. Har zuwa ƙasashenmu na Afirka an samu wannan jahilci. Za ka samu a arewa akwai masallar da ake kiranta takutaha. Don haka idan watan Almuharram ya shiga, akwai abin da ake kira cika ciki. Wannan cika cikin da ake yi asali maƙiyan Sayyiduna Ali ne suke yin sa. Amma sai aka samu wanda ke ganin kamar shi masoyin Sayyiduna Ali ne yana wannan cika cikin, bai san tarihin abin ba. Da ya san tarihin da bai ma fara ba. Saboda asali waɗanda suke wannan cika cikin babu abin da yasa suke yin sa banda ƙiyayya ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, wato da shi da zuriyarsa. In ka dubi Minhaj Sunnah Nabawiyya na Ibn Taymiyyah a mujallal na 4 shafin 554, Ibn Taymiyyah ya ce wasara shaytanu bi sababi qatl al-Husayn. A lokacin da aka kashe al-Husayn jikan manzon Allah, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da aka kashe al-Husayn, yuhdithu lin-nasi bid'atayn, sai shedan yayi sababi wanda mutane suka kirkiro bid'a kashi biyu. Waɗannan bidiyoyi guda biyu babu su a da kafin kisan al-Husayn, Allah ya kara masa yarda. Bidiyoyi guda biyu yaushe aka same su? Bayan kisan al-Husayn jikan manzon Allah. Bid'atul huzni wan nauhi yawma Ashura. Bid'a ta farko ita ce wato ta kururuwa da ihu da nuna baƙin ciki a ranar Ashura. Duk shekara idan wannan rana ta zagayo, to za a yi ta nuna baƙin ciki, a nuna damuwa da kuka. Wannan bid'a ce babu shakka. Milallatumi, za ka ga mutum yana dukan jikinsa, wani ma yana tsaga jikinsa. Wasu ana kururuwa, wal buka'i wal atash wa inshadil marasi, ana rera waƙe-waƙe. Hatta yusabba as-sabiqun al-awwalun. Waɗanda ke wannan suna yi ne saboda nuna soyayya su ga al-Husayn jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai ta kai ga har ma suna zagin magabata na farko ta wannan nuna bakin cikin da suke yi. Wa tuqra'u akhbara masra'ihi, sannan a wannan rana za a riƙa karanta labarin yanda aka kashe al-Husayn, allati kasiru minha kazibun. Ibn Taymiyya ya ce akasari ƙarya ne, akasari labarin ba wai duka ba, amma akasari labarin da ake karantawa zaka samu ba gaskiya ba ne. Babu shakka an kashe al-Husayn, Allah ya kara masa yarda. Wa kana qasdu man sanna dhalika, mecece manufar mutumin da ya kirkiro wannan? Yace fatha babil fitna, manufarsa ita ce ya buɗe ƙofar fitina wal furqati bainal umma, a ƙara samun rabuwan kai a tsakanin al'ummar manzon Allah. Fa inna hada laysa wajiban wala mustahabban bi ittifaqil muslimin, bal ihdathul jaza'i wan niyaha. Inda zaka buɗe hadisan manzon Allah, zaka ga shi kuka da kururuwa saboda mutuwa yana daga cikin mafi girman zunubi wanda Annabi Muhammad ya tsawatar a kansa. Babu shakka akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani min a'zam ma harramahu Allah wa rasuluhu. Allah ya haramta, Annabi Muhammad ya haramta. To don haka idan ranar ta zo, bid'a ta farko ita ce ta nuna bakin ciki, bakin ciki saboda kisan Al-Husayn. Wannan bakin ciki sai kai ga an saba ma Allah, an saba ma manzon Allah. Abubuwan da ake aikatawa sun saba makarantarwar musulunci. To sai bid'a ta biyu, wa kadhalika bid'atu sururi wal farah. Annawasib su ne makiyan Sayyiduna Ali, su kuma idan ranar ta zo sai su nuna farin cikin su da murna, akasin yanda masoyan sai Al-Husaini suke nunawa na bakin ciki, su kuma sai su nuna farin cikin su saboda kisan Al-Husaini idan ranar ta zo. Wa kanat al-Kufa biha qaumun min ash-shi'a al-muntasirin al-Husayn. A lokacin a garin Kufa wanda tana ƙasar Iraq, Akwai masu riko da aƙidar Shi'a waɗanda ke ba da wato soyayya su ga Hussein jika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana ra'asuhum, shugaban waɗanda ke nuna soyayya ga Al-Husayn shine Al-Mukhtar bin Abi Ubaidin Al-Kazzab. Al-Mukhtar bin Abi Ubaidin Al-Kazzab shine shugaba. Wa qaumun minan nasiba, sannan su kuma waɗanda ke nuna ƙiyayya ga zuriyan Sayyidina Ali bin Abi Talib, al-mubghidina li Aliyin wa auladihi, waɗanda ba su ƙaunar Sayyidina Ali da kuma yaransa. To a nan aka samu Alhajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Kaga duka a wuri guda, makiya Sayyidina Ali da zuriyarsa, shugabansu shine Alhajjaj bin Yusuf. Masoya Sayyidina Ali da zuriyarsa waɗanda suka zaƙalƙale wajen nuna soyayya, shugabansu shine Al-Muhtar bin Abi Ubaidin Al-Kazzab. To abin da zai baka mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta hadisi kafin ya bar duniya. Manzon Allah sai da ya magana akan waɗannan mutane guda biyu, da shi Al-Mukhtar bin Abi Ubaidin Al-Kazzab da kuma Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Saboda manzon Allah yana cewa sai yakunu fi saqifin kazzabun wa mubirun. Manzon Allah ya ce za a samu mutane biyu, ɗaya maƙaryaci ne, ɗaya ko mai zub da jinin mutane ne. Sai zamanto Alhajjaj bin Yusuf shine wanda ya tabbata da wannan sifa ta al-mubir, sannan kuma Al-Mukhtar bin Abi Ubaidin wanda shine jagoran waɗanda ke nuna soyayya su ga Al-Husayn ya zamanto shine Al-Kazzab. Gashi dai ya nuna soyayya su ga Al-Husayn, amma kafin ya mutu sai da yayi korafin shi ma annabin Allah ne. To shi yasa ake kiransa Al-Kazzab. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar, fa kana dhalika shi'i huwa al-kazzab wa hadha an-nasibi huwa al-mubir. Kaga Annabi ya faɗa kenan dukkan su, kaga ba wanda ya tabbata akan gaskiya, babu wanda ya tabbata akan gaskiya. To wannan shi yasa kisan al-Husayn ranar da aka kashe, wato ranar Ashura, ranar da aka kashe al-Husayn, idan ta zagayo to zaka ga abubuwa biyu suna aukuwa. Na farko masu nuna bakin ciki, sannan akwai masu nuna farin ciki. Masu nuna farin cikin nan su ne annawasi. To waɗannan su ne waɗanda suke ganin ya kamata idan ranar Ashura ta zo sai a yi dafa-dafan abinci, a yi ado, a yi murna, ya zamanto ana buki kamar ranar sallah. Kuma har ma da hadisai da suka kirkiro na ƙarya, hadisai na ƙarya waɗanda suka kirkiro suka danganta su ga manzon Allah. Duk Ibn Taymiyyah ya kawo su a littafin Minhajus Sunna saboda ya nuna abin da ya bayyana ta dalilin Sayyidina Ali da zuriyarsa, ɗariƙu da aka samu kashi biyu. Hadisai daga ciki akwai man wasa'a ala ahlihi yawma Ashura, duk wanda ya yalwata ma iyalinsa a ranar Ashura, wasa Allahu alaihi sa'ir sanati, Allah zai yalwata masa a tsawon shekara. Saboda haka idan ranar Ashura ta zo, idan kai cefa ne, kai girki sosai, iyalai suka ci abinci, to Allah zai sauwaƙe maka rayuwarka tsawon shekara. Wannan hadisin ƙarya ne, dan dai a sa ka kai farin ciki a ranar Ashura. Me dalilin farin cikin? Saboda an kashe Al-Husayn. Waɗanda ke da wannan aƙida su ake kira annawasi. Sannan akwai hadisin da suka ruwaito, man iktahala yawma Ashura lam yarmad zalika al'am. Duk wanda ya sanya kwalli tozali a ranar Ashura, to ba zai yi ciwon ido ba a tsawon wannan shekara. Ka san tozali kuma yana cikin wato nau'ukan kwalliya, saboda haka idan ka kasa tozali, kaga ya nuna cewar kana cikin farin ciki, kana murna. Sannan akwai hadisin da suka rawaito, man iktasala yawma Ashura, duk wanda yayi wanka a ranar Ashura, lam yamrab zalika al'am, ba zai yi rashin lafiya ba a wannan shekara. To kaga ana son ka yi wanka, ana son ka sa tozali, ana son ka dafa abinci. Wannan shi ake kira cika ciki. Da yawa mutane suna aikata ba san asalin shi ba. Asalinsa nuna ƙiyayya ne Ga Sayyiduna Ali da zuriyarsa, kana farin ciki saboda an kashe jikan manzon Allah. Wannan shine asalinsa. Kaga shaidan ya yi tarko mai girma wanda mutane da yawa sun fada. Allah ka tsare mu. Shine ya ce fasara aqwaman yastahibbuna yawma Ashura, saboda haka sai aka samu mutanen da suna son ranar Ashura. Al-iktihala wal iktisala wat tawsi'ata ala al-iyali. Ranar Ashura mutum ya yi wanka, ya sa kwalli na tozali, a dafa abinci, a yalwata wa iyali, wa ihdathu at'ima ghayra mu'tadin. Sannan ana son ma abincin da za a girka ba abincin da aka saba ci ba ne. Idan ranar Ashura ta zo, to ba abincin da aka saba ci ba ne, za a girka abincin ne na musamman saboda murna da zuwan wannan rana. Shine malamin ya ce wa hadhihi bid'atun asluha min al-muta'assibin bil batili ala al-Husayn radiyallahu anhu, wa tilka bid'atun asluha min al-muta'assibina bil batili lahu. Kasancewar waɗanda ke nuna baƙin ciki a ranar Ashura suna yi ne saboda nuna damuwarsu ga kisan al-Husayn, kuma wannan damuwa da suke nunawa ba ta dace da tsarin sunnar Manzon Allah ba. Waɗanda ke dafe-dafe saboda murna an kashe al-Husayn, babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Shi ne malami ya ce lam yastahibba ahadun min a'immatul muslimin al-arba'a wa ghayruhum. Duk manyan malaman sunna kab babu wani malamin da ya ce yin hakan daidai ne, la haza wa la haza. A tsawon tarihi babu wani malamin sunna wanda ya goyi bayan abin da ake aikatawa, imma na nuna baƙin ciki game da kisan al-Husayn ko kuwa na nuna farin ciki game da kisan al-Husayn jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa duk waɗannan hadisai da ake ruwaitowa ba za ka taɓa samun isnadin guda ba. Lam yarid fi shay'in min dhalika hadithun sahihun anin nabiy, babu wani hadisi da aka samu daga annabi Muhammad wala an ashabihi ko daga sahabbansa, wala istahabba dhalika ahadun min a'immatil muslimin lal a'immatil arba'a wala ghairihim. Duk malaman sunna ba ka taɓa samu wani malamin da ya gwada cewar abin da ake aikatawa ɗin daidai ne. Wala rawa ahlul kutubil mu'tamida fi dalika shay'an. Duk littafan da muka dogara da su ba za ka taɓa buɗewa ka ga wani littafi wanda wani shafi wanda aka samu wani malami na sunna ya ƙarfafa ma ɗaya daga cikin abubuwan nan ba. La anin nabiyyi wala sahaba wala tabi'in, babu hadisi daga manzon Allah, babu hadisi daga sahabban manzon Allah, babu hadisi daga tabi'ai, la sahihan wala da'ifa. Ko da hadisin mai rauni ne ba za ka taɓa samu wanda aka ruwaito daga manzon Allah akan cewar idan ranar Ashura ta zo mutum ya nuna baƙin ciki ko ya nuna farin ciki. Babu wannan imma daga manzon Allah ko daga sahabbansa ko daga tabi'ai, ko da hadisi ne mai rauni ba za ka samu ba. La fi kutubi sahih wala fi sunan wala masani, ba ka samun sa duka littafan hadisi. Wala yu'rafu shay'un min hadhihi al-ahadith ala ahdi al-qurun al-fadila. Sai da aka samu karnoni masu albarka sun riga sun wuce kafin wannan ya tabbata. Saboda haka karnoni masu albarka su ne karnin sahabbai da karnin tabi'ai da kuma karni na tabi'ut tabi'in. Babu wani karni da aka samu wanda wani malami ya ƙarfafa mu abin da ake aikatawa, imma na nuna bakin ciki ko na nuna farin ciki game da ranar Ashura. Amma duk da haka zaka ga hadisai daban-daban da aka ruwaito na ƙarya, kamar misali inna fi yawmi Ashura taubata Adam, a ranar Ashura ne Allah ya karɓi tuban annabi Adam. Kaga wannan hadisin ƙarya ne, babu isnadi a kansa. A ranar Ashura Allah ya karɓi tuban annabi Adam. Kasa annabi Adam ya yi laifi saboda ya ci ɗan itaciya a gidan aljanna wanda Allah ya hana shi. To yaushe ne Allah ya karɓi tuban annabi Adam? Suka ce a ranar Ashura. Wastiwa as-safinati alal judi, a ranar Ashura ne jirgin annabi Nuhu ya tsaya akan dutsen aljudi. Kuma wannan ma ba gaskiya ba ne, babu hadisi daga manzon Allah. Wa radda Yusuf ala Yaqub, A ranar Ashura ne Allah ya dawo da Annabi Yusuf ga mahaifinsa, shine Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yusuf ya rabu da mahaifinsa, to wace rana ne Allah ya haɗa su? Suka ce a ranar Ashura ne, kuma ba gaskiya ba ne. Wa in ja'a Ibrahim minan nar, a ranar Ashura ne Allah ya tsayar da Annabi Ibrahim daga wuta lokacin da kafirai suka jefa shi, kuma ba gaskiya ba ne. Wa fida adhabihi bil kabash wa nahu zalika, ranar da Annabi Ibrahim zai yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, Allah ya fanshi Annabi Ismail da rago, wai a ranar Ashura ne. Duk waɗannan hadisai ne na ƙarya waɗanda aka ruwaito saboda a ƙarfafa wato abin da ake aikatawa a wannan rana. Allah shi kare mu. Sai bayani na uku, suwaye kuma ake kira Shi'a? Waɗancan su ne annawasib. Idan aka ce annawasib, maƙiya Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kare mu. Suwaye ake kira Shi'a? Babu shakka wannan kalma ta samu fassara tun daga zamanin farko. In ka dubi littafai daɗaɗɗu kamar Tahzibul Luga, Tahzibul Luga na al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Azhari, shekararsa 1074 rabuwansa da duniya, a mujallar na biyu ya yi magana, ya fassara kalma ta Shi'a yana cewa ansarun rajul wa atba'uhu, mataimakan mutum su ake kira Shi'a, mabiyan mutum su ake kira Shi'a. Kullu qaumin amruhum wahidun yatba'u ba'dhum ra'aya ba'dhin fahumu shi'a. Yace duk jama'ar da aka samu sun haɗa kansu, ra'ayinsu guda, wannan su ake kira Shi'a, kamar a ce ƙungiya. Wannan ma ya taho a Lisanul Arab na Ibn Manzur, mujallar na 8 shafi na 188. Haka nan Alƙamusul Muhit a mujallar na 3 shafi na 47. Asalin kalma tana daga almushaya wal mutawa'a, kamar yadda zuwa a cikin Mu'jamu Maqayisul Lugha na al-Imam Ahmad ibn Faris, yana mujallar na 3 shafi na 235. Kalma ta Shi'a ta zo a cikin Alkur'ani, ta zo a cikin hadisan manzon Allah. Amma duk inda kaga kalma ta Shi'a, ma'anarta masu mara ma wani, masu bin wani, kamar yadda al-Imam al-Azhari yake faɗa, ansarur rajul, masu ba da taimako ga wani mutum, su ake kira a Shi'a. Saboda haka idan aka ce Shi'a, wanda kalmar ta shahara, almutashayyi'una li Aliyyin wa ahli baitihi. Kalma ta Shi'a tana nufin mutanen da suka ware Sayyiduna Ali da ahli baitihi, iyalan gidansa, su ne kaɗai suke bi, waɗannan su ake ce ma Shi'a. Wannan kalma wato ta rajaha ga ainihin wannan fassara daga baya, amma asalin kalma ta Shi'a ma'anarta ƙungiya waɗanda ke tare da wani. Za ka ga wannan a littafin Tahzibul Luga a mujallar na 2. Hakanan za ka gani a littafin Maqayisul Luga a mujallar na 3 shafin 235. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a mujallar na 2 shafin 530 ya ce aslu Shi'a al-firqatu minan nasi. Asalin kalma ta Shi'a ana nufin wani ɓangaren mutane, kuma da aka cewa wa min shi'atihi, daga cikin shi'arsa, wato daga cikin jama'arsa. To wannan asalin kalmar kenan. Amma Ibn al-Asir ya ce wa qad galaba hadha al-isma ala kulli man yaz'umu annahu yatawalla Aliyan. Daga baya sai wannan kalma ta rinjaya, duk mutumin da yake cewa yana jibintar Sayyiduna Ali radiyallahu anhu wa ahla baitihi da iyalan gidansa. Idan mutum ya ce yana jibintar Sayyiduna Ali da Ahlul Baiti, to sai a danganta shi da kalma ta Shi'a, hatta sara lahum isman khasan. Ibn al-Asir shekararsa 838 yake cewa daga baya ne wannan suna ya rinjaya akan masu korafin suna tare da Sayyiduna Ali da iyalan gidansa, har aka waye gare sunan ya keɓanta gare su. Fa'iza ƙila fulanun mina Shi'a, saboda haka idan aka ce wane yana daga cikin Shi'a, urifa annahu minhum, nan da nan sai a gane me ake nufi da cewa wane yana cikin Shi'a, Misali a ce wani dan shi'a ne, sai a ce ai wani wanda ya takaita biyayyarsa da soyayyarsa ga Sayyiduna Ali da zuriyarsa. So kaga kenan wannan tun daɗewa wannan kalma ta rinjaya akan waɗanda ke tare da wato soyayyar Sayyiduna Ali da kuma Ahlul Baiti. Wannan ya zo ta bayanin Muhammad bin Abdul Karim ash-Shahrastani a littafin Al-Milal wan Nihal a mujallar na farko shafi na 144. Ash-shi'atuhum alladhina shaya'u aliyan alal khususi. Idan aka ce shi'a ana nufin mutanen da suke ƙarfafa ma wato soyayyarsu ga Sayyiduna Ali alal khususi, shi kadai da shi da zuriyarsa. Wa qalu bi imamatihi nassan wa wasiyya. Waɗanda ke ganin ai annabi ya bar wasiyar shugabancin Sayyiduna Ali, an samu nassi imma jaliyan wa imma khafiyya. To kaga kenan shi'a da malamin nan yake magana akai ya kawo kalma ta arrafidi wanda za mu kawo ga bayani a kanta. Amma asali a farkon zamanin Sayyidina Ali, zamanin sahabbai, an san wannan kalma ta shi'a. Me yake nufi da shi'a? Su ne waɗanda sun keɓe soyayyarsu da biyayyarsu ga Sayyidina Ali da kuma Ahlul Baiti. Alhamdulillah. Sai abu na huɗu, aslu shi'a, asnafu shi'a. A lokacin da shi'a ta bayyana, ta bayyana ne a siffofi kamar guda uku zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Da shi'ata salasatu asnafin, wato kashi uku ne a bayyana shi'a. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Ali bin Ismail al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari shekararsa 1120 rabuwarsa da duniya. A littafinsa Maqalatul Islamiyyin, a juz'i na farko shafin 136, ya ce a bayyana shi'a tana da nau'uka guda uku. Asalin bayyanata akwai galiya, sannan akwai sababa, su ake kira arrafida, sannan akwai Zaidiyya. Waɗannan ɗariƙu guda uku duka na shi'a. Wa hadhihi al-asnaf as-salasa mutabayina fi aqaidiha. Waɗannan ɗariƙu guda uku akwai bambanci ta aƙidarsu gaba ɗayansu. To sannan kuma ba wai iyakarsu ba kenan, saboda sun karkasu sai da aka samu ɗariƙu kuma wajen 24. Wannan in ka duba Maqalatul Islamiyya na zaka gani, yana mujallar na farko shafi na 88. Asalin bayyana shi'a a lokacin da ta bayyana akan waɗannan aƙidu guda uku, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar 35 shafi na 184. Lamma uhdisatil bid'a, lokacin da shi'a ta bayyana, Sayyidina Ali bin Abi Talib yana da rai. Abin sha'awa shine Sayyidina Ali gaba ɗaya waɗannan aƙidu babu wanda Sayyidina Ali ya goya masa baya, babu wanda ya goya masa baya. In ka dubi littafan tarihi zaka gani malaman sunna sun tabbatar da haka. Fi khilafati amirul mu'minin, lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib yake shugabanci, lokacin da yake halifa, raddaha, ya yi ƙoƙarin raddi ga duka waɗannan ɗariƙu guda uku na shi'a. Wa kanat salasa tawa'if: galiya, sababa, mufaddila. Idan aka ce galiya, su ne waɗanda suka zaƙalƙale a kan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan akwai sababa, su ne masu zagi. Sannan akwai mufaddila, waɗanda suke fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabbai. So waɗannan ɗariƙu guda uku kenan. Ammal galiya, waɗanda suka zaƙalƙale ɗin, su ne waɗanda al'amarinsu ya fi na kowa muni. Fa innahu harraqahum bin nar, Sayyidina Ali ya ƙona su da wuta. Sayyidina Ali bin Abi Talib yasa aka tona ramuka, aka kawo kirare, aka haɗa wuta, ya jefa su, mutane 70 gaba ɗayansu ya ƙona su. Wannan ya tabbata a littafan tarihi, babu ko shakka. Fa innahu kharaja zata yawmin min babi Kinda, Sayyidina Ali ya fito daga masallaci. Da ya fito masallaci, fasajada lahu aqwamun, yana fitowa daga ƙofar masallaci sai ga mutane sun masa sujuda.
Mutane suka yi masa sujuda, sai ya ce ma haza, menene wannan? Faƙalu, sai suka ce anta huwallah, ai kai ne Allah. Fastatabahum salasan, Sayyidina Ali ya nemi su tuba, ya ƙyale su bayan kwana 3, ya ba su damar tuba. Falam yarji'u, ba su fasa wannan maganar tasu ba. Fa amara fi salisi, a rana ta uku Sayyidina Ali yayi umarni bi akadi da faquddat, yasa aka tona manyan ramuka, wa abrama fi hannar, Sayyidina Ali ya hada wuta a cikin waɗannan ramuka, thumma qadhafahum fiha. Sayyidina Ali ya ce idan ba ku daina ba zan jefa ku, kuma haka nan suka halaka, babu wanda ya janye makalmarsa. Allah ka tsare mana imani. Sayyidina Ali yana cewa lamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Wannan labarin ya zo ingantacce ta hanyoyi da yawa, saboda haka kusan duk malaman tarihi sun tabbatar da shi, babu shakka. In ka dubi Sahih Bukhari, a littafin Sahih Bukhari, inna aliyan ata bi zanadiqatihim, lokacin da waɗannan mutane suka yi wannan kafurci suke ganin Sayyidina Ali shine Allah, faharraqahum, Sayyidina Ali yasa aka kona su gaba ɗayan su. To labari ya isa ga Abdullahi bin Abbas, annan hadisin yana Sahih Bukhari. Faƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce amma ana, ni kam a fahimta ta, falau kuntu, inda ni ne haka ya faru da ni, lam uharrikhum, ba zan kona su ba. Abin da yasa ba zan kona su ba, li nahyin nabiyyi, saboda annabi ya hana an yi azaba bi azabillah. Annabi ya hana a yi azaba da irin azabar Allah, ai azabar wuta azabar Allah ce, saboda haka annabi ya hana a yi azaba da wuta. Wala darabtu a'naqahum, Abdullahi ibn Abbas ya ce inda ni ne da filla kawunan su kawai zan yi, ba zan kona su ba. Me ya dalili? Ya ce saboda annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaga kenan da takobi ya kamata a kashe su, ba za a kona su ba. Wato maganar Abdullahi bin Abbas ta isa ga Sayyidina Ali, amma Sayyidina Ali bai janye fahimtarsa akan waɗannan mutane ƙona su ne yafi dacewa ba. Yana da hujjojinsa, babu mamaki wani lokaci mai magana a kansu. Daga cikin hikimar ƙona su ɗin, kaga tarihi ya tabbatar Sayyidina Ali bai taɓa yadda a yi shirka da shi ba. Inda a ce kashe su ya kawai, ba mamaki za a ce ai wannan ba sabon abu ba ne. Amma Sayyidina Ali sai ya ƙona su saboda tarihi ya tabbatar da yanda suka yi abin da ba a taɓa yi ba, shi ma ya yi abin da ba a taɓa yi ba, saboda ya nuna ma duniya bai yadda da kafirci ba. To kaga kenan Sayyidina Ali ya nuna ƙiyayyarsa ga ɗariƙa guda daga cikin ɗariƙun Shi'a, wanda ita ce algaliya. Algaliya wanda take wato zaƙalƙalewa, waɗanda suke wuce iyaka game da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wa amma sababa, sai ɗariƙa ta biyu, masu zagi, su ne ake kira as-sababa, su ne waɗanda ke zagin manyan sahabban manzon Allah. Wannan ɗariƙa guda ce, kaga tun Sayyiduna Ali yana da rai wannan ɗariƙa ta tabbata. Suna zagin manyan sahabbai saboda nuna soyayyarsu ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Fa innahu lamma balagahu man sabba Abubakar wa Umara, labari ya iso mishi wani ya zagi Sayyiduna Abubakar da Umar, fa talabahu, Sayyiduna Ali ya ce ku nemo min shi. Labari ya iso ga Sayyidina Ali wani ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda. Sayyidina Ali ya ce a nemo shi, kuma wannan shine shugaban wannan ɗariƙar. Saboda haka da ya ji labari sai ya gudu ya koma wata ƙasa da ake kira Ƙarƙisiya, tana gabacin ƙasar Siriya kusa da iyakokin Iraq. To sai al-mufaddila, ɗariƙa ta uku, su ne waɗanda ke fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabban manzon Allah. Su ma wannan ɗariƙar tun Sayyidina Ali yana da rai ta bayyana. Faƙala, Sayyidina Ali ya yi huɗu ba musamman, ya ce la'uta bi ahadin yufaddulini ala Abi Bakarin, duk wanda aka kawo min shi Ya ce, ni na fi Abubakar wa Umar, ni na fi Abubakar koko ni na fi Umar. Ya faɗa a huɗu ba, ya sa doka, duk wanda aka kawo min ya faɗi wannan, illa jalattuhu haddal muftarina, to sai na masa bulala, bulalan yadda ake wa masu ƙage na ƙarya, to sai na mar bulala a gaban jama'a. Shine malamin yake cewa wa ruya anhu min aksar min 80 wajhan, an samu riwaya daga Sayyidina Ali fuskoki sun fi 80 riwayoyin da aka samu daga Sayyidina Ali, annahu qala, Sayyidina Ali yana cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr, mafi alkhairin wannan al'umma bayan Annabi Muhammad, wanda ya fi alkhairi shine Sayyiduna Abubakar. Sayyiduna Ali ya ce thumma Umar, sai Umar. Sayyiduna Ali yana faɗin wannan, ya hanyar da aka samu labari daga Sayyiduna Ali ya faɗi wannan, hanyoyin sun fi 80, wanda in ka dubi Sahih Bukhari zaka gani, Sahihu Muslim, duk littafan sunna sun tabbatar da wannan. A cikin Sahihul Bukhari akwai hadisin ɗansa da ake kira Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammad bin al-Hanafiya annahu qala li abihi, ya taɓa tambayan baban shi, ya tambayi Sayyidina Ali, ya ce ya abati, man khairun nasi ba'da rasulillah? Yace baba, ina tambayanka, bayan manzon Allah a cikin al'ummar Annabi Muhammad waye yafi alkhairi? Faƙala sai ce ya bunayya, ya kai ɗana, awa ma ta arif, yanzu baka ma sani ba? Yana tambayan ɗan shi. Ƙala la, sai yaron ya ce ban sani ba baba. Ƙala sai ya ce Abubakarin, in ji Sayyidina Ali. Kana tambayar wanda ya fi alkhairi, khairun nasi, kaga kenan ba ma cikin al'ummar Annabi ba, mafi alkhairin mutane duk duniya babu wanda ya fi alkhairi baya ga manzon Allah sai Sayyidina Abubakar. Kala sai yaron ya ce summa man, sai waye kuma? Kala sai ya ce Umar. Wanda in ka dubi littafin Sunan Tirmizi zaka ga hadisi anna Aliyan rawa hadha tafdil an nabi. Babu shakka Sayyidina Ali ya ruwaito wannan fifiko na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ma danganta hadisi ga manzon Allah. Annabi da kansa ya faɗa Sayyidina Abubakar ya fi kowa cikin al'ummarsa, sannan Sayyidina Umar. Wannan yana daga cikin abin da babu ko shakka a kansa. Shi kansa Sayyidina Ali addu'a yake yi, yana cewa Allah ka tada ni tare da Abubakar da Umar da manzon Allah, saboda sanin darajan waɗannan manyan sahabban Annabi Muhammad. Wal maqsud huna annahu qad kuziba ala Ali, babu shakka akwai ƙarairaki da yawa waɗanda aka jingina suka Sayyidina Ali bin Abi Talib min anwa'il kazib alladhi la yajuzu nisbatuha ila aqallil mu'minin. Ƙaryar da aka jingina wa Sayyidina Ali, ƙaryar tana da yawan gaske, saboda haka za ka riƙa jin hadisai waɗanda ba su inganta ba. Amma idan malaman suna suka faɗi magana, to ka sani wannan maganar babu ko shakka gaskiya ce. Bare kuma ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, hadisai da aka samu daban-daban suna da yawa. So kaga waɗannan ɗariƙu guda uku da suka tabbata na Shi'a tun Sayyiduna Ali yana da rai yayi inkari gare su gaba ɗayansu. Na farko wato su ne ar-rawafid alladhina idda'u fihi al-ilahiyya, waɗanda suka yi ƙorafin Sayyiduna Ali shi kansa Allah ne. Sayyiduna Ali shi kansa wato shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi yake nuna maka jahilcinsa ya kai makura. Allah ka tsare mu. Wanda su ake kira algaliya, kuma su ne zaka ga ana a wasu littafan tarihi zaka ga an rubuta as-saba'iyya. As-saba'iyya, me yasa ake kiransu as-saba'iyya? Kabiruhum, wanda ya fara kirkiro wannan shine ake kira Abdullah bin Saba'i. Abdullah bin Saba'i wanda Yahudiyan, asalinsa ba Yahudi ne, wanda duk malaman tarihi na sunna sun tabbatar da gaskiyar wannan magana, amma kamar malamai na gefen Shi'a suna inkari, ba su yadda an taɓa samun wani wanda ake kiransa Abdullah bin Saba'i ba, amma babu shakka gaskiya ne. Wanda za ka gani a littafin Fathul Bari yana mujallar na 12 shafin 270. Asalin wannan mutumin ba Yahudi ne, ana kiransa Abdullah bin Saba'i. Thumma azhara al-islam, Sai ya bayyana musulunci, ya karɓi addinin musulunci. Wabtada'a hadhihi al-maqala, shi ya fara kirkiro wannan korafi na cewar Sayyidina Ali shi kansa Allah ne. Wa hadha asluhu, saboda hadisin da aka ruwaito. An samu labari ga Sayyidina Ali lokacin da abubuwa suka yi muni, da'awa ta yi yaɗu hatta kai ga mutane sun zo garin Kufa suna cewa Sayyidina Ali shi kansa shine Allah. Aka zo aka samu Sayyidina Ali aka gaya masa wannan. Ya samu hadisin Abdullah bin Sharikin al-Gamiri, Abdullah bin Sharikin al-Amiri, an abihi qala qila li aliyin, aka zo aka ce masa Sayyidina Ali, inna huna qauman ala babil masjid, ga wasu mutane sun zo garin nan, ga su a ƙofar masallaci, yadda'una annaka rabbahum, suna cewa kai ne mahaliccinsu. Sannan Ali ya fito, yana fitowa su kai mai sujuda. Faqala lahum, Sayyidina Ali ya ce, wailakum ma taqulun, me kuke cewa? Qalu, suka ce, anta rabbuna, kai ne mahalicinmu, wa khaliquna wa raziquna, kai ke azurta mu, kai ke gudanar da al'amuranmu. Faƙala, sai ce, wailakum innama ana abdun mislukum. Sai duna Ali ya ce, kai canku, ni mutum ne kamanku, akulu ta'ama kama ta'kulun, ina cin abinci kamar yadda kuke cin abinci, wa ashrabu kama tashrabun, ina shan abin sha kamar yadda kuke shan abin sha. Kamar yadda Allah ya ba da misalin Annabi Isa da Maryam mahaifiyarsa. Wato wanda yake cin abinci yake shan abin sha ai ba zai zama Allah ba. Sayyidina Ali ba su wannan misali. In ata'atu Allah asabani in sha'a, ni kaina da kuke gani in na yi ma Allah biyayya to ba dole ba ne ma ya ballada, sai Allah ya so ya balladan. Saboda haka kenan bani iya tilasta Allah. Wa in asaituhu, in ko na saba ma Allah, khashitu an yu'azzibani, ina tsoron Allah zai mun azaba ni kaina. Sayyidina Ali yake gaya musu, fattaqullaha warji'u, saboda haka ku kiyaye Allah, ku daina faɗin abin da kuke faɗa. Fa abau, suka ki, sun ki yarda. Falamma kana al-gadu, wa Shagari gadau alaihi faja a kambarin, saboda haka suka sake sammako suka zo ƙofar masallaci suna faɗin abin da suke faɗa. Saboda haka sai makusancin Sayyidina Ali taho ya ce masa, qad wallahi raja'u yaqulun zalika al-kalam, ya shugaban muminai, mutanen nan sun dawo suna sake faɗin abin da suka faɗa. Sai Sayyidina Ali ya ce, adkhilhum, ka shigo da su. Faqalu kadhalika, suka sake faɗa a gaban Sayyidina Ali. Falamma kana salisu, rana ta uku, kala sai ya ce, aina la in qultum zalika, in kun ci gaba da faɗa, la aqtulannakum bi akhbathi qitla, zan muku kisa mafi munin kisa a tarihi. Kaga Sayyidina Ali yayi ne saboda a sani yanda ba a taba wato ganganci irin haka a kansa ba, shi kuma yayi hukuncin da ba a taba yi irinsa ba. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce, idan ba ku daina ba zan muku kisa kuma mafi munin kisa. Fa abau illa dalika, sun ki, suka naci. Fa qala, sai ya ce, ya Kambar, itini bi fa'ala ma'ahum mururuhum, ya ce ya kai Kambar, je ka nemo mun leburori masu diga da cebur. Fa khudda lahum, ya ce idan sun taho a tona manyan ramuka bainal masjidi wal qasri, a tsakanin wato ainihin bene na Sayyidina Ali da kuma masallaci. Wa kala, sai ya ce, ihfiru, ku tona, ku tona, fa abidu fil ardi, ku tona sai kun yi zurfi. Wa ja'a bil hatabi, aka zo da kirare, fa tarahahu fi nar fil ukhdud, aka dinga jefa kiraren nan a cikin wannan rami. Wa kala, Sayyidina Ali ya ce a kunna wuta, saboda haka aka kunna wuta a cikin wannan rami. Ya ce musu, duk wanda bai bari ba, inni tarihukum fiha aw tarji'u, ko dai ku daina faɗin abin da kuke faɗa, ko in jefa ku a wannan wuta. Fa abu suka kiyarda an yarji'u, ka duba bushewar zukatan waɗannan mutane. Fa qazafa bihim fiha, Sayyidina Ali sa aka dinga jefa su hatta idha ihtaraku, sai da suka babbake gaba ɗayan su. Shine Sayyidina Ali ke cewa, inni idza ra'aytu amran munkaran aw qattu nari wa da'awtu qambara. Ibn Hajar ya ce wa hadha sanadun hasanun, labarin babu shakka ya inganta, labari ne mai kyau.
Sayyidina Ali ya ce wannan ba shine ƙarshe ba, duk sa'ilin da na ga mummunan abu to zan kira Kambar ya nemo mun leburori a tona rami a kunna wuta kuma in ƙona mutane. Wato Sayyidina Ali yana cewa idan aka samu masu yin irin haka nan gaba to ba zan basu ba. Don haka babu shakka Sayyidina Ali ya ƙona waɗannan mutane. Ya tabbata a cikin labarai daban-daban, za ka gani a Fatawal Kubra mujallar na farko shafin 71, Majmu'u Fatawa mujallar na 8 shafin 474, da littafan tarihi daban-daban. Bayani na biyar wato shine kalma ta arrafida. Kalma ta arrafida ana amfani da ita, kuma ita ake nufi da al-mufaddila. Zaka gani a wasu littafan tarihi ana kiran wannan ɗariƙa ta Shi'a da suna al-mufaddila, a wannan littafin kuma zaka ga an kira su ar-rafida, kamar yadda ya kawo shi a wannan littafin. Me ya bambanta Shi'a da Rafida? Wannan shine dalilin da ya sa muka kawo wannan bayani mai ɗan tsawo. Ar-rafida su ne al-mufaddila. Me ake nufi da al-mufaddila? Su ne waɗanda suke fifita Sayyiduna Ali akan Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗayansu. Wannan ya zo ta littafin Maqalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari, mujallar na farko shafin 89. Haka nan littafin da ake kira Al-Iqdul Farid, littafin Abdullah bin Ahmad, littafin Ahmad bin Muhammad ibn Abd Rabbih, shekararsa 1116 rabuwansa da duniya, yana mujallar na biyu shafi na 245. Kuma za ka gani a littafin Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Haka nan littafin Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal, hadisi na 775 da 77. Abdullah bin Ahmad, yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce na tambayi babana, na tambayi mahaifina, wato yana nufin ya tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, manin rafida, suwaye ake kira ar-rafida? Kaga a wasu littafai zaka ga maimakon a sa Shi'a sai a sa ar-rafida. Wato kalma ta Shi'a tana nufin waɗanda suka ware Sayyidina Ali bin Abi Talib a matsayin shine sahabi kadai waɗanda suke marawa da shi da zuriyarsa. Amma idan ka dubi tarihi ta Shi'a na Shi'a, zaka ga Shi'a tana da nau'uka kashi uku kamar inda muka yi bayani. Wannan nau'i guda da ake kiransu al-mufaddila su ne ake kira ar-rafida. Ar-rafida saboda suna jifa, suna watsi da darajar Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar, yasa ake kiransu ar-rafida, masu watsi da darajar manyan sahabban manzon Allah. Idan aka ce al-mufaddila, masu fifita Sayyiduna Ali akan manyan sahabban manzon Allah. To kaga kenan kalma ta arrafida ta daɗe. Kalma ta arrafida ta daɗe. Yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal shine Abdullahi bin Ahmad ya tambayi babansa ya ce manin rafida, suwaye ake kira arrafida? Kala sai ya ce allazi yashtimu wa yasubbu Ababakarin wa Umara rahimahumallahu ta'ala, wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya kare mu. Wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda yake ganin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar darajar su bai kai na Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, wannan shi ake kira rafidiyun. Kaga kenan asalin kalman an san da ita tun zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali a zamaninsa ana kiransu al-mufaddila, su ne waɗanda suke fifita Sayyiduna Ali akan sauran sahabbai. Kuma mun karanta tambayar da ɗansa Muhammad bin al-Hanafiya ya yi mashi Sayyiduna Ali, yana tambayansa wa ya fi daraja a cikin al'ummar manzon Allah. Sayyiduna Ali yake cewa Sayyiduna Abubakar as-Siddiq. Kaga Sayyiduna Ali tun yana da rai yayi inkarin waɗanda ke fifita shi akan Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyiduna Umar. A littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 35 shafin 184, malamin ya ce awwalu man ibtada'a ar-rafda, wanda ya fara kirkiro watsi da darajar Sayyidina Abubakar da Umar, kana munafiqan zindiqan, munafiki ne.
Ana kiransa Abdullahi bin Saba'i. Abdullahi bin Saba'i shine wanda ya fara ƙirƙiro wato aƙida ta arrafbu, ɗariƙar arrafbu shine na arrawafid daga cikin ɗariƙo na Shi'a. Abdullahi bin Saba'i al-Yahudi. Fa'ara da bidhalika ifsada dinin musulmin. Me yasa? Kuma asalinsa ba Yahude ne, mutumin Yaman, uwarsa baƙar fata ce. Wannan mutumi ya shigo addinin musulunci don ya gurɓata shi. Wannan yana cikin bayanin da Ibn Taymiyya ya yi a littafin Majmu'u Fatawa, kamar yadda nake karantawa. Ibn Taymiyya ya ce, in ka dubi tarihin duniya gaba ɗayanta, ka dubi tarihin addinai da aka yi a baya, ai Yahudawa su suka yi ƙoƙarin gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salam. Ta wace hanya? Ya ce ta hanyar Bulus, sahibin rasa'il allati bi aidin nasara. Wannan littafi da ke hannun Kiristoci, in ji Ibn Taimiyya, ya ce wanda ya rubuta shi ake ce mu Bulus, asalinsa ba Yahude ne, wanda ya ƙoƙari ya gurɓata karantarwan Annabi Isa alaihi salam. To abin da ya faru kenan, sai Yahudawa suka turo Abdullahi bin Saba'i wanda ba Yahude ne. Wa kadhalika kana Ibnu Saba'i yahudiyan, kamar yadda Bulus ya kasance ba Yahudi ya yi ƙoƙarin gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salam, haka nan Abdullahi bin Saba'i asalinsa ba Yahudi ne. Faƙasada bi zalika wasa'a fil fitna liqasdi ifsadil milla, ya shigo ya ga cewar ga wata hanya da zai fito da ita zai samu karɓuwa da gaggawa, wannan hanya ita ce za ta ɓata tafarkin da Annabi Muhammad ya tabbatar da mu a kanta. Falam ya tamakkan min zalika, lakin hasala bainal mu'minin tahrishun. Yayi ta ƙoƙarin yanda zai ɓata tsakanin musulmai, bai samu nasara ba, sai da aka kai ga a ƙarshen al'amari ya dace da hanyar da ya dasa fitina, wanda wannan fitina ta zama dalilin kisan Sayyiduna Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga kenan tun zamanin Sayyiduna Usman yana shugabanci, wannan mutumin yake ƙoƙari ya dasa fitina a tsakanin musulmai. Wajara ma jara min alfitna, walam yajma Allahu walillahi alhamdu hadhihi al-umma ala dalala. Shine malamin ya ce duk da haka Allah maɗaukaki bai yarda an ɓata addinin musulunci kamar yadda aka ɓata addinin Annabi Isa alaihi salam ba, saboda manzon Allah ya ce al'ummarsa ba za ta taɓa haɗuwa akan ɓata ba. Manzon Allah ya faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi al'umma la tajma'u ala dalala bal la yazalu fiha ta'ifatun qa'ima bil haqqi. Abinda annabi ya tabbatar shine ba za a rasa wanda zai tsaya yana karantar da gaskiya ba, la yadurruha man khalafaha wala man khazalaha hatta taquma sa'a. Ba za a rasa wanda zai tsaya yana karantar da gaskiya wacce manzon Allah ya zo da ita ba, bai damuwa da wanda ya ƙi shi da wanda ya so shi. Ba za a rasa masu tabbatar da gaskiyar da manzon Allah ya barta ba har zuwa ƙarshen duniya. Manzon Allah ya faɗi wannan. Saboda haka yasa babu wani munafiki wanda zai iya gurɓata addinin musulunci ya yi nasara, ba zai iya ba. Shi yasa kaga har yanzu gaskiya tana nan, kuma inda duk aka karanta gaskiya ka san gaskiya ce, kuma duk inda aka karanta gaskiya zaka gane abin da ya tabbata ƙarya wanda ya shigo a bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama shahidat bidhalika an-nusus al-mustafida fi sihahi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Saba'i shine wanda ya fara dasa aqida ta ar-rawafi. Balagahu annahu sabba Abubakar wa Umar, har ta kai ga zamanin Sayyidina Ali. Kaga tun zamanin Sayyidina Umar an Sayyidina Usman yana ta ƙoƙarin shigar da barna a karantarwar manzon Allah, har aka kai lokacin da Sayyidina Ali ya zama halifa. Wannan lokaci Sayyidina Ali ya nemi ya kashe shi, ya neme shi da ya kashe shi. A wannan lokacin ne ya gudu ya tafi ƙarshen iyakoki na Siriya da kuma ƙasan Iraki. Sai bayani na shida, wato wannan ɗariƙar ita ce ake kira as-saba'iyya. Don haka idan aka ce as-saba'iyya, ko a ce al-mufaddila, ko kuma a ce ar-rawafid, Duk suna da alaka, duk ma'anarsu guda ne. Za ka iya ta ganin bambanci ta littafan tarihi waɗanda aka rubuta. Idan aka ce as-saba'iyya, ana danganta wannan ɗariƙar ta Shi'a ga Abdullahi bin Saba'i al-Yahudi. Shi ne wanda ya fara tabbatar da ƙorafin Sayyiduna Ali cewa ai Allah mahalicci ne, shi ne fara tabbatar da wannan. Kuma yana yayata cewa inna aliyan lam yamut, Sayyiduna Ali bai mutu ba, wa annahu yarji'u ila dunya qabla yawm al-qiyama, Sayyiduna Ali zai dawo duniya kafin ranar tashin kiyama. Fa yamla'u al-arda adlan kama muli'at juran, zai taho ya cika duniya da adalci kamar yadda aka cika duniya da zalunci. Wannan ya taho cikin littafin Maqalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari, in ka dubi mujallar na farko shafi na 65. Zakaru annahu qala li Aliyin, an ce ya ma taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali, yana ce ma Sayyidina Ali anta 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 anta, kai ɗin kai ne. Kaga ya ki fitowa ya faɗa, wato yana nufin antal ilahu, kai ne Allah. In ka dubi Al-Milal wa Nihal na littafin Shahrastani a mujallar na farko shafin 177, wa anna Ibna Saba'in gala fi Aliyin, shine mutum na farko wanda ya zakalkale game da ɗaukaka al'amarin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa za'ama annahu kana nabiyyan, shi yake korafin cewa Sayyidina Ali annabin Allah ne a farkon da awarsa kenan. Farkon da awarsa yana cewa Sayyidina Ali annabi ne. Thumma gala, ya ƙara wucewa hatta za'ama annahu ilahun, ya kai ga ya ce Sayyidina Ali Allah ne. Wada ila zalika qauman, kuma ya tsaya akan haka yana kiran mutane a garin Kufa. Wa rufi'a khabaruhum ila Ali, zamanin Sayyidina Ali aka kawo al'amarinsa, aka kawo ƙara ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali wato shine yasa aka kira waɗannan mutane. Shi Abdullahi bin Saba'i baya cikin su a wannan lokaci, mabiyansa ne. In ka dubi littafin Alfarqu Bainal Firaq, littafin Abdul Qahir al-Baghdadi, shafin 233. To amma labarin Abdullahi bin Saba'i, kamar yadda muka ce, ya tabbata ta gefen malaman sunna, wannan babu shakka a kai. Amma gefen Shi'a suna inkari game da shi, kuma babu shakka ya tabbata, don zaka gani a littafan tarihi da yawa. Alal misali, akwai littafin tarihin al-Imam Tabari. Al-Imam Tabari mai littafin tafsiri Jami'ul Bayan yana da littafin tarihi da ake kira Tarihur Rusuli wal Muluk. Wannan littafin yana cikin littafan farko da aka rubuta na tarihi. Al-Imam Tabari ya rubuta. Al-Imam Tabari shekaransa 1134 rabuwansa da duniya. In ka dubi littafin tarihin na al-Imam Tabari a mujallar na 4 shafin 340, ya ce kana Abdullahi bin Saba'i yahudiyan. Abdullahi bin Saba'i ɗin nan asalinsa ba Yahude ne, min ahli Sana'a, mutumin birnin Sana'a na ƙasar Yaman. Ummuhu Sauda, mahaifiyarsa baƙar fata ne. Fa aslama zamana Usman. Yaushe ya nuna musuluntarsa? Zamanin Sayyidina Usman bin Affan yana halifa, Allah ya kara masa yarda. To da ya musulunta, summa tanaqqala fi buldanil muslimin, sai ya dinga ƙaura zuwa biranen musulmai, daga wannan birni ya koma wancan. Yuhawilu dalalatahum, yana ta ƙoƙari ya ga ta ina za a samu kafa da zai iya batar da musulmai. Fa ba da bil Hijaz. Wannan duk bayanin al-Imam Tabari ne a littafin tarihinsa. Saboda haka sai ya fara da yankin al-Hijaz, thumma al-Basra, sannan ya tafi yankin Basra, thumma al-Kufa, ya dawo yankin al-Kufa, thumma Sham, ya koma Syria. Falam yaqdir ala ma yuridu inda ahadin min ahli Sham. Da ya tafi Syria ya yi ta ƙoƙarin ya dasa sharri, bai samu karɓuwa ba. Fa akhrajuhu hatta ata Masar. Nan koransa aka yi daga Sham. Saboda haka sai ya wuce Egypt, sai ya tafi Misra. Fa atamara fihim fa qala lahum, lokacin da ya je Misra ya samu karɓuwa. Saboda haka yake ce musu la'ajabun, abin mamaki, mimman yaz'umu anna Isa yarji, ina mamaki mutum ya ce Annabi Isa zai dawo, wa yukazzibu bi anna Muhammadan yarji'u, amma ya karyata cewa Annabi Muhammad zai dawo. Baya ga cewar Allah ya faɗa a Suratul Qasas aya ta 85, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad.
Saboda haka ai Allah ya ce Annabi Muhammad zai dawo bayan ya mutu, zai dawo. Kaga wannan ƙarya ce, amma yana dukan jahilai da shubha. Fa Muhammadun ahaqqu bir ruju'i min Isa. Da Annabi Muhammad da Annabi Isa, wanne fi daraja? Zaka ce Annabi Muhammad. Sai ce to ka ci Annabi Isa zai dawo, wa ya fi cancantar ya dawo tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad? Faqila zalika anhu wa wada'a lahum ar-raj'a. Saboda haka wannan da ya fara haka sai ya samu karbuwa wajen jahilai. Fatakallamu fiha thumma qala lahum ba'da zalika, sai ya ce innahu kana alfu nabiyyin, an samu annabawa 1000 ne a tarihi. Wa likulli nabiyyin wasiyyun, kuma kowane annabi bai mutu ba sai da ya bar wasiya. Wa kana Aliyun wasiyyu Muhammadin, Sayyidina Ali shine wasiyar Annabi Muhammad. Sai ya ce ai Annabi Muhammad khatamul anbiya, shine cikon annabawa, wa Aliyun khatimul ausiya, shi kuma Sayyidina Ali shine cikon waɗanda aka bar wasiya gare su, wato shine wanda Annabi Muhammad ya bar wasiya gare shi. Thumma qala ba'da zalika, sai ya ce man azlamu mimman lam yujiz wasiyata rasulillah. Ina tambayan ku, wa yafi zalunci fiye da mutumin da ya ƙi zartar da wasiyar manzon Allah? To kaga an doshi nuna cewa sahabban manzon Allah azzalumai ne, saboda ba su tabbatar da wasiyar manzon Allah cewa Sayyiduna Ali shine wanda zai zama shugaba a bayan wafatin manzon Allah ba. Yace wa hadha wasiyyu rasulillah fanhabbu fi hadha al-amri. Saboda haka ya zaburar da mutane, ya zaburar da mutane akan ƙiyayya ga sahabban manzon Allah. Wannan shine farkon al'amari ta bayanin al-Imam tabari. Wabda'u bi ta'ani ala umara'ikum, yake cewa to ku fara duba shugabanninku, ku dubi shugabanninku, ba za mu yadda yanda aka gurɓata wancan wasiya yanzu kuma a ɗora mana shugabanni waɗanda ba san Allah ba. To daga nan ya fara zuga mutane su yi tawaye ga shugabanni. Sai na Usman bai ankara ba sai da al'amari ya lalace, sai da al'amari ya kai makura, sannan aka zo aka samu Sayyidina Usman, ya amiran muminin, a ya'tika anin nasi alladhi ya'tina, ya kai shugaban mu'minin, shin kana da labarin da ya iso gare mu kuwa? Labari yana isowa gare ka irin wanda yake isowa gare mu? Sai na Usman ce la wallahi ba wani labari da na sani, me yake faruwa? Ma ja'ani illa salama, ni illa iyaka labarin akwai zaman lafiya yake isowa gare ni daga biranen duniya, daga birnin kaza, birni kaza, birni kaza, ana kawo min labari ana zaune lafiya. Suka ce a'a, fa inna qad atana wa akhbaruhu billadhi asqatu. Saboda haka suka ba mu Sayyidina Usman labari, kaji kaji ga abin da ke faruwa a ƙasar Masar, al'amari yayi muni, an riga an ɓata sahabban manzon Allah, ana ta ƙirgamar birane. Saboda haka Sayyidina Usman sai ya kira Muhammad bin Maslama ya aike shi Kufa. Sayyidina Muhammad bin Maslama yana cikin manyan sahabban manzon Allah. Sayyidina Usman ya kira Usama bin Zaidin. Usama bin Zaidin shi ma sahabin Annabi Muhammad ne. Sayyidina Usman ya kira shi, ya tura shi Basra, ya nemo Ammar bin Yasir, ya tura shi Misra, ya kira Abdullahi bin Umar, ya tura shi Sham, wa farraqa rijalan siwahu. Sayyidina Usman ya ciro sahabbai ne daban-daban ya